Guda biyu fa suna ɓata mana 'ya'ya in ba ku sani ba. So da dama wani lokacin ɗanki yana da ƙoƙari a makaranta ya dawo bayi da ƙoƙari, ki binciki abu biyu. Ɗanki yana zaman lafiya da ke, washe gari ki tsinci kanki ko ya tsinci kansa wajen 'yan sace-sace da taurin kai da rashin kunya. Malamai suka ce abu guda uku ya kamata ku duba. Abu na farko, akwai wani abu da ake ce masa al'ainu, kambun baka. Kina da ɗa, saboda ɗan nan da kike da shi, masha Allah, kin masa duk abin da ya dace. Shi yasa ma malamai a cikin littafin Kaifa Nurabbi Auladana suka ce tir da uwa wanda za ta yi ma ‘yarta wanka, in ta mata wanka sai ta tsefa kan ‘yar, sai ta mata kitso irin na arna. Annabi ya la'anci wannan kitson, shine a ƙulla gashi ɗaya nan ɗaya nan, akwai tsinuwa a kai. Kun gane wannan wanda ake yi? A irin wanda nan da nan ɗin nan, a wanda za ku ga yara, ƙananan yara waɗanda suke da gashi. To in yarinya tana da gashi, uwan ta ƙulla nan, akwai tsinuwa akan wannan, Allah ya kiyaye. Sannan kuma an tashabbihi ne da Yahudawa, ko kuma a ƙulla gashi ta gefe, shi kuma koyi ne da Nasarawa, shi ma duk ba kyau. Shi sa duk matan da take da aljani, in kin bincike ta, daga cikin dalilin da aljani ya same ta da girmanta akwai abu uku: ko a samu ba ta rufe jikinta, ko ba ta karatun Qur'ani, ko tana yawan tsefa kanta, ba ta kullewa, ba ta kitsewa, sai dai ta masa ɗaurin nan irin na 'yan matan Abuja. Kun san ɗaurin 'yan matan Abuja? Ba sa kitso, sai dai su ƙulla ƙeyarsu. Wannan dai yana daga cikin fitintunu da ake samu, Allah ya kiyaye. To a taƙaice, in kika haifi 'ya, kika ɗauko ta, gashi ta ɗan yi kyau, 'yar fara, 'yar mai kyau, kin riƙe ta, wata bakinta bayi da kyau, za ta faɗi magana akan yarinyan, ba za ta faɗa akan mummuna ba, tana tunanin ta burge ta, amma sai 'yarki ta lalace. Wannan abin ya faru da wata baiwar Allah a Maiduguri, tana gaya min da daɗewa, kusan ina ga ya kai shekara kun san 2009 a 2010. An gayyace ni ziyara masallacin Indimi. Mun gama darasi sai ta ce min, tabbas maganan kambu baka gaskiya ne malam. Ta ce min, malam, ina da 'ya, a lokacin da muke magana 'yar tana gabana, ta kai shekara 25. Ta ce yarinyar nan da kake ganin ta malam, na haife ta yadda ka san balarabiya ko baturiya haka take. Allah ya mata kyau, amma kawai sai na tsinci kaina wata rana za mu tafi anguwa suna, ta ce za su tafi suna, ta mata wanka, ta ce tun daga cikin gida har zuwa inda suka je ba wanda zai kalli yarinyar bai ce wance, wani ma har ɗaukanta yake yi. Ta ce wallahi las wanda ta karɓi ‘yarta da ta ce ka wannan ‘yarki ce, amma ‘yar tana da kyau. Ta ce ta yi rikolin ɗin wannan. Ta ce lokacin da ta bata ‘yar tana tafiya, magariba suna komawa gidan ‘yar sai ta tsinci kanta cikin tsananin zazzaɓi. Ta ce wannan zazzaɓin babu irin drip da maganin da ba a yi ba. Ta ce mun malam, kar in kai ka da nisa, yarinya sai ta tsinci kanta a cikin ciwo kamar sankarau. Ta ce mun malam, ba a yi tafiya ba, yarinya sai kafa ya zamto ba ta iya tafiya. Ta ce malam, ga yarinyar nan yanzu ta yi aure, ta gama jami'a, ta yi aure, shekaranta 25, amma har yanzu maganan da ake yi kafanta yana fitar da ruwa, kuma duk bincike an yi a likitance ba a samu abin da yake damunta ba. To shi yasa in kina da ya ta cika kyau, ba hana ki fita da ita ba, amma in za ki fita da ita, mai manzon Allah ya ce ki wanda take da ya kowa ta dafa kan ya. Duk wanda ta zo da ya ko ɗa ta dafa kansa. An dafa? An dafa? An dafa? In baki da ya ki dafa kan kishiyarki. Kun gane? Sai ku ce a'uzu, a'uzu, a'uzu bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To wannan shine rigakafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ma kowa. Duk lokacin da ɗanki ko ‘yarki kike tunanin cewa tana da kyau wadda kina jin tsoron waɗannan abun ba zai cutar da ita ba, ga hanyar da ake so ki bi. An gane ko? To wani lokaci idan kina da ɗa ko ‘ya, na biyu kuma tsananin soyayya, ki ga wata matan Har makota da kishiyarta ta gane cewa tana tsananin son ɗanta. Ana haka ko ba haka? To wani lokacin tsananin son da kike gwada ma yaro, tsananin soyayya za ta iya sanyawa aljani ko ɗan adam ya cutar da ɗanki. Domin aljani yana daga cikin sababin sharrin aljani, in ya ga kina da ɗa ko ‘ya kina tsananin so don ya miki mugunta, sai ya taɓa yaron da rashin lafiya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da magariba ya yi, kowace uwa ko uba ya riƙe wa ƙananan yara. Haka ne? Da Allah ku yi shiru mana. Me yasa kuke surutu? Manzo Allah ya ce ki riƙe ɗanki ko ‘yarki, saboda rashin riƙe ta ‘ya'yan aljanu da su iya cin karo da su su cutar da su. Allah ya kiyaye. Abu na gaba, wani lokaci kambun baka yana iya sa a cutar da ɗanki. Sai ki ga yaronki yana da ƙoƙari a naziri, yana da ƙoƙari a firamare, kwana biyu sai daina. Bakin mutane, kai wance ɗanta yana da kaza. Wani lokacin kuma iyaye ku kuke jawo kanku, duk gidan biki, kai ɗana yana da ƙoƙari, ai shi ya zo na kaza, ai shi ya zo na kaza, ai ɗana ya yi kaza, ai ‘yata ta yi kaza. To wannan kambun baka yana sawa. Sai na uku, wanda zai ɗauki ɗansa ya kai shi makarantan arna, wannan ya ɓata, ya ɓatar da ɗansa. Domin dole a samu ɗan in ya tsinci kansa cikin gwamnonin arewaci sai ya ji maransa cewa gara wanda ba musulmi ba da musulmi. Duk waɗannan yana daga cikin tarbiyyar da suka samu. Allah ya kiyaye. To a taƙaice, rigakafi na farko shine manzon Allah ya ce lokacin da za a samu ɗa a fara wannan addu'a. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in a sanadin haka aka samu cikin, Allah ya alƙawari ba abin da zai samu wannan ɗan. Abu na biyu, lokacin da mace ta tabbatar da ta fara jin alaman an je an yi scanning an samu tana da ciki, rigakafi na farko da za ta yi makanta dangane da lalura na masu ciki, abu na farko shine ana buƙatar ta samu waɗannan abubuwa kala uku. Abu na farko, za ta iya samo ganyen na'ana da garin habbatus sauda, ta dinga tafasa shi da zuma tana shansa aƙalla a wuni sau uku. Ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma. Na'ana in aka haɗa ta da kaltufa tana da tasiri wajen sauƙin magance ciwon cikin mai ƙaramin ciki. In kuma mace tana shan ganyen na'ana da habbatu sauda da zuma, yana taimaka mata wajen ƙarin samun lafiya da ƙara ma abin da yake cikinta lafiya. Abu na biyu, in bata samu daman haka ba, za ta iya samun man zaitun da man habba. Za a haɗa su waje ɗaya, man zaitun da man habba, aƙalla ba a ƙasar ba ana buƙatar ki samu kowanne ya kai kaman kimanin rabin lita ko lita guda. Amma ana buƙatar ki samu wadda suka zamto kamfanoni masu kyau ba 'yan gida ba. Idan man zaitun za ki amfani da shi, akwai kamfani masu kyau, akwai irin su Brillo, akwai Sabroso, amma banda Al'amir. Habba kuma za ki amfani da Hamani ko ki amfani da kamfanin Alkaptan ko kamfanin Alhawa. Za ki haɗa su waje ɗaya. Ana buƙatar in kina so ki yi rigakafi bisa kowane irin lalura da cutar da ke daminki, ana so kullum garin Allah in ya waye ki ɗauki cokali ɗaya kafin ki karya, ki sha na wannan man zaitun da habba tare da kuma asalin zuma. Da rana ma kafin ki ci abinci ki sha cokali ɗaya. Daga lokacin da cikin ke kai wata 3, daga wata 6, daga wata 3 zuwa wata 6, ana so ki komo cokali 2 da rana, cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare. Ana buƙatar kuma zuma ya zamto shi ma cokali biyu. Daga lokacin da cikin ke kai wata 6 zuwa wata 9, ana buƙatar cokali 3 na wannan maganin, cokali 3 na zuma. Haka ake buƙata ki dinga sha da safe da rana da daddare. Daga lokacin da cikinki kuma ake tunanin ya zo za ki aihu, malaman sunna suka ce cikin wancan addu'a da malam yake cewa ya bayar yu'aliju ya ce wa jami'il amrad, tana maganin kowace ciwo, ya ce cikin waɗannan addu'o'in da yayi, malaman musulunci sun gano in mace tana so ta samu sauƙin naƙuda, Allah ya taimaka mata naƙudanta ya zamto wahalar da za ta sha bai wuce zara gashi a cikin gari ba, suka ce abu biyu ake so ta yi. Abu na farko, ana so cikinki kafin ya kai watar aihuwa ki yi ƙoƙarin sabunta wa kanki cin ɗanyen dabino. Ɗanyen dabino yana da amfani bisa dalilin nassi da aka samu. Lokacin da Annabi Isa mahaifiyarsa ta haife shi, Allah ya ba mu labarin cikin Ƙur'ani ta je ƙarƙashin gindin kututturen dabino.
Sai Ubangiji ya umarce ta ta girgiza, tana girgizawa. Allah cikin hikimansa yana da daman da zai kawo mata kowane irin abinci, tunda lokacin kan ta aihu tana samun kowane irin abinci, ba ma irin na yanayin zamanin ba. Amma Allah sai umarce ta ta ci me? Dabinon da ya sako daga kututturen dabino. Nan ne malaman tafsiri suka ce akwai hikima, irin su Ibn Kathir suka ce tunda Ubangiji ya umarce ta da cin ɗanyen dabino ko dabino bayan ta aihu, mace mai jego tana aihuwa, ba a kawo ruwan zafi ba, al'adar ƙasar nan ba a kawo asalin gasasshen nama ba, aka ce ta ci ɗanyen dabino, suka ce fihi fawaid, akwai fa'ida mai kyau. Fa'ida na farko suka ce shi wannan ɗanyen dabinon zai saurin kawo mata ruwan nono. Abu Marwan al-Andalus ya ce hikima ta biyu kuma shine ɗanyen dabinon da ta ci lokacin da ta aihu kan ta ci komai, ya ce zai taimaka wajen fitar da jinin da ya daskare a mararta. Ina fata kun gane. Suka ce to asali ana buƙatar mace mai ciki kafin ta aihu, aihuwan watan aihuwan ya kama, ta yi ƙoƙari ta sabar makanta da cin ɗanyen dabino. Daga cikin ɗanyen dabinon da ake buƙata, ana buƙata ta dinga cin wuturi. Wuturi shine ko ta ci asalin guda uku, ko ta ci guda bakwai, ko ta ci guda tara, aƙalla sau uku a wuni. Bayan ta gama kuma sai asalin naƙudan ta ya zo. Wasu hanya malaman musulunci suka ba wa mace wanda za ta bi wajen ƙoƙarin kiyaye kanta daga naƙuda? Allah ya taimake ta da addu'o'i na Annabi Muhammad ta samu sauƙa lafiya. Yanzu shi maganar naƙuda, malamai suka ce sauƙin naƙuda abu biyu ne, bayan addu'a sai itatuwa. Ana buƙatar cin ɗanyen dabinan nan kafin aihuwanta da wata guda zai taimaka mata. Sannan dawwama akan yawan shan ruwan zafi wadda aka tafasa da ganyen na'ana da zuma da garin habba yana sauƙaƙa mata wahalan fitan ɗa. Yanzu kaman ƙasar Larabawa, in mace tana naƙuda, abin da suke yi sai a samo shuga, kamar misali cikin kofi guda, sai a jiƙa da ruwa sai a bata ta sha. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma sai ta warke, sai ta samu sauƙi. Amma ku ba za ku yi ba saboda ba al'adanku da abincinku da yanayin ƙasanku iri ɗaya ba. To lokacin da mace ta kasance tana fuskantar naƙuda, abin da ake buƙata cikin addu'o'i, a addu'ar da ake so mace ta yi, wannan addu'a in na faɗa ku faɗa. Malamai suka ce duk girman ɗan da yake damanta, Allah yana sauƙaƙa mata wahalan fitan ɗan. Wahalan da za ta sha bai wuce zara gashi a cikin gari ba. Allah ya taimake mu. Wannan addu'a suka ce inda hali ana so ta samu ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam bisa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'u Zamzama lima shuribala. Ruwan Zamzam duk abin da kika sha ko ka sha da niyyarsa, Allah zai biya maka buƙata. Musamman mace mai naƙuda, malamai suka ce tana fuskantar ƙalubale daga shedan ɓangare guda biyu. Na farko, kafin naƙudan ya zo, Iblis zai dinga kewaya ta da yaransa. Na biyu, lokacin da ɗan yake ƙoƙarin fitowa, zai ƙoƙarin kawo mata barazana don ta cika ko kuma asalin ta faɗi kalmar da za ta mutu ba imani. Shi yasa ake so duk matan da take naƙuda ana buƙatan kafin tana jin alamar naƙuda akwai abu guda huɗu a kanta. Abu na farko, malam ya ce ana buƙatan za ta samu ruwa ta yi alwala. Menene hikimar alwala? Bisa nassin hadisi na Annabi Muhammad, kamar yadda Ibn Hibban ya inganta, malam ya ishara da littafin babban malami Ibn al-Qayyim al-Juzi, sunan littafin Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Abdullahi dan Umar ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani ɗa namiji ko mace da za ta zo kwanciya ta yi alwala, alwala irin ta sallah, face Allah ya turo mata mai gadi daga wajensa, shine mala'ika. Mala'ika shi zai yi gadin ki ko yi gadinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda sahabin ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da mutum ya yi alwala, mala'ikan da zai yi gadinsa tsakanin fatar jikinsa da mayafi, mala'ikan da ya tsaya, babu wani halittar da zai cuce shi, ɓoyayye ko bayyananne, cuta ko aljani, har garin Allah ya waye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mala'ikan da ya gadin ki ko ya gadin ka, tun daga bullowar rana zai dinga miki addu'a: Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya yafe miki, Allah ya sa aljanna ya zama makominki, Allah ya ji kan iyayenki, ba dan ba saboda kin bi umarnin Annabi kin kwana da alwala. Nan malamai suka ce to ai duk matan da take fama da aljani ma in tana kwana da alwala Allah yana kare ta. To ita mace mai naƙuda ana buƙatar ta samu ruwa ta yi alwala. Alwalan ta samu kusanci da Allah, ta samu nisa da shedan. Shi yasa malamai cike kawo ko cikin littafin Muwatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya sadu da iyalinsa, in ba zai iya wanka ko ba za ta iya wanka ba, su yi alwala ko su yi taimama. Ashe nan in an ba da dama wa mai janaba ya yi alwala don ya samu nisanci da shedan, kar ya yi mummunan mafarki. Ashe mace mai naƙuda lokacin da ta ji alamar naƙuda ana buƙatan asali ta ɗauki ruwa ta yi alwala. Lokacin da ta yi alwalan nan, Abin da ake buƙata ta karanta shine ta karanta Ayatul Kursiyu. Babu shakku a wajen malamai na sunna, Ayatul Kursiyu ɗaya daga cikin ayoyi ne da take faɗa da aljani ko take faɗa da shedan. Musamman hadisin nan na Abu Huraira, ya ce na kasance cikin masu gadin zakkan fidda kai daga cikin sojojin Annabi Muhammad. Wata rana kawai sai shedan ya zo, aljani yana sata. Wata rana na kama shi zan kai shi gaban Annabi, ya ce lallai in ka kai ni zan kunyata, amma ka yadda in yi belin kaina da ayan Alqur'ani? Yace tabbas na gamsu. Yace duk ran da ka karanta Ayatul Kursi, Allah zai kare ka daga sharrin kowane irin aljani. Wannan ya dace da ɗaya daga cikin sahabbai, ko Sa'ad bin Abi Waqqas ko wani daga ciki, ya ce yana da gonar dabino. Duk garin Allah in ya waye, in ya je sai samu an masa ta'adi. Wata rana ya yanke hukunci, ya kama hanya ya tafi. Yana zuwa kawai sai je tadda wani saurayi fari dogo a cikin gonarsa da daddare. Asalin ya masa sallama. Misali bayan sallar isha'i, ki tashi ki dan fita wajen gari, ki je dabinon, ki je gonan ki dan ki kewaya, sai ki tadda wani saurayi, muƙaddara mace ce uwanki, sai ki tadda wata mace kyakkyawa fara doguwa a cikin dare, farin wata ya haska ta. Sahabin ya ce sai na ta maza sai na masa sallama, sai ya amsa. Sai na tsallaka shingin dabinan, sai na miƙa masa hannu. Da na miƙa masa hannu sai ya miƙo min hannu. Yace yana miƙo min sai na ga gangan jikinsa na mutum, amma hannunsa na kare har da ƙofatan kare. Cikin dare a cikin gona, farin wata ya haska. Sahabin ya tambaye shi, sai ya ce masa kai mutum ne ko aljani? Sai ya ce shi aljani ne. In ke ce ya zaki? Wannan sahabi ya ce da na riƙe shi sai na ƙi sake shi. Aljanin ko shaiɗanin yayyayi ya ƙwace ya kasa. Can sai ya ce masa tabbas tun a cikin halittun aljanu a zamanin nan in ban zo na ɗaya ba zan zo na biyu a wajen ƙarfi da jarunta. Amma tun da nake a duniya ban taɓa jin halittan da ya riƙe ni na kasa ƙwacewa ba sai kai. Amma duk garin Allah kana karanta Ayatul Kursi? Ya ce gaskiya ne. Ya ce to duk ɗan adam da ke karanta Ayatul Kursi, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi, babu aljanin da zai iya cutar da shi. To mace mai naƙuda ana so in ta yi alwala kuma ana buƙatar ta karanta Ayatul Kursi. Muna buƙatar a kori waɗannan tsofi masu surutayya. Akwai tsofin da aka ce in mace tana naƙuda suna hana ta ɗaga kai, suna sunkuyar mata da kai, ana dundunta, ana hana ta kallon sama. In an ce me yasa ba za ki kalli sama ba, wai kar ta ɗaga kai ta hango jahannama. Wannan duk al'ada ce irin ta tsofi, Allah ya kiyaye. An gane ko? Saboda haka lokacin da mace ta zo take cikin halin naƙuda, ana buƙatan bayan ta karanta Ayatul Kursiyu, ana buƙatan kuma za ta karanta wannan addu'a. Wannan addu'a malamai da yawa sun yi bayani, suka ce babu mutumin da zai shiga cikin kunci ko tsanani ko wahala ko damuwa ta karanta ko ya karanta face Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari duk halin da ta shiga ciki Allah sai ya fito da ita. Misali matan da take cikin halin naƙuda, in ta karanta wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta samu mafita. Malamai suka ce irin su Abu Darda, irin su Abdullah Khalid kai, yake cewa duk halin da mace take ciki, duk girman ɗan, Allah yana sauƙaƙe mata wahalan fitan naƙudan bai wuce zara gashi a cikin gari ba. In na faɗa ku faɗa. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Ko bakinku na ciwo ne a tsallake addu'a. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma rahmatika arju fala takhilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li sha'ni kulla. La ilaha illa anta Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Allahu, Allahu, Allahu Rabbi la ushrika bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fassararsa kika ce, ya Allah, kai ne rayayye, kai ne dawwamamme, cikin rahamarka nake neman agaji. Lalle na saida babu wanda ya cancanta abauta masa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ubangijin sama, ubangijin al'arshi mai girma. Allah, ina kwaɗayi rahamarka cikin halin naƙudan da nake ciki. Allah, kar ka bar ni a cikin halin da nake ciki daidai da yadda bawa yake kyafta ido. Ya Allah, in ka sauƙaƙa min naƙudan nan babu wanda ya sai tsananta min, in ka tsananta min babu wanda ya sai sauƙaƙa min. Allah, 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 kai ne Ubangiji na, kai nake kira, nake neman taimako. Allah, bana da wani wanda zan nemi taimakonsa sai kai. Lalle Allah ka tsarkaka, ni bawar ni baiwarka ce. Allah, na kasance na zalunci kaina. Al-Imam al-Bukhari ya tabbatar da wannan ƙarshen kalmar da muka faɗa na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yana daga cikin ismullahul azam. Kalma mai girma wadda in bawa ya kira Allah da shi, Allah zai ce ya kira ni da sunan da nake so nake jin daɗi, mala'iku ku tambaye shi ko ku tambaye ta me take buƙata ko me yake so in bashi. Allah ya sa mu dace. Lokacin da mace ta zo za ta aihu, wannan kalma malamai suka ce yana sauƙaƙa mata fitan naƙuda. Lokacin da Allah ya taimake ta ta haifi ɗa, malamai suka ce daga cikin hidiman da ake so a yi ma jinjiri, wannan malamin ya ce hidima ne guda shida. Hidima na farko dai abu guda uku ita uwa ko ungozo madasi. Hidima guda uku kuma uba ne ake so yi. Abu na farko, ana buƙata in ya zo duniya a wanke shi. Sai dai wasu malamai sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke ganin cewa goge jikin jinjiri za a yi a shafa jikinsa da man zaitun. Bayan an bar man zaitun ɗin ya ɗan ɗauki lokaci, a sake sa ruwa, a sake sa tsumma ko tawul a goge shi. Wannan kuma ya kawo ya ce shi yana ganin cewa sai an fara sa ruwa an kauda wannan ƙazantan tukunna sai a sa zaitun. Ya ce domin so da dama wasu ƙananan yara suna samun lalura na cutar fata a sababin barinsu da aka yi da wannan ƙazantan da ya jade a jikinsu. Ya ce in aka sa ruwa aka nemi sabulu ko da ta habba ce aka wanke shi da shi, daga baya za a iya sa masa zaitun a jikinsa. Sai dai bisa ɗabi'a na wasu suna cewa zaitun yana sa mutum baƙi. In kun ga zaitun ya sa ki baƙi, to mai yiwuwa akwai mis ne a ciki. Ungozoma ana buƙatar ta yanke masa cibi. Sai da yanke cibin da ake yi shine asalin yanke wadda malaman asibiti na yanzu na zamanin nan suke, muna ganin akwai gyara. Tunda bayan sun yanke akan samu wasu yaran suna fama da ciwon cibi. To sai muka gano cewa asalin nas na da waɗanda suka samu training shekara 20, 10, 30, 7, 8, su sun samu tarbiyya kuma sun zanna da dattijai. Amma mafi yawan yaran yanzu ko kaciya ne a asibiti ana samun akasi. Abu na uku kuma, ana buƙata duk lokacin da aka haifi jinjiri kafin a fara bashi komai, malamai da yawa suka ce yana da kyau ruwan shan wannan jinjirin ya zamto ana sirka hulba da habba ya zamto ruwan shansa. Akwai wani kashi da jirajirai suke yi wanda yake toshe duburarsu. Suka ce haɗa masa habba da hulba a matsayin ruwa amma ya zamto madaidaici ba wadda zai dame shi ba, yana taimakawa wajen fitar da wannan bayan gidan kuma ba zai samu toshewa ba. Ita kuma uwar ana buƙata a daidai wannan lokacin a tafasa mata hulba a mata kununsa. In babu ƙarfin da za a yi kununsa, ana buƙatan zallan tsaban hulba a tafasa mata a bata ta shashi kamar shayi, yana da tasiri wajen asalin saukar mata da ruwan nono. To sai dai wasu suna ganin cewa za a matsa nonon ko za a fara ba ma yaron. Wannan malamin ya ce shan hulba kaɗai yana da fa'ida, ba buƙatan a matsa nono ko kar a matse. Tsallakewa akan magana abin da ya shafi uba shine ana buƙata a lokacin da kika aihu ko a asibiti ne, bayan an tsaftace yaronki, wanda ake so ya fara zuwa kansa shine uba, in ji malam. Ya ce ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya kasance yana da mata, ɗansa ya rasu, ta ƙi gaya masa har sai da ya sadu da ita tukunna, sai ta gaya masa cewa yanzu mai gida, idan kana da aro makoci ka ari abin makocinka, daga baya sai ya zo yana buƙata, shin ka min izini ko bana nan in an zo in ba da shi? Sai ya ce tabbas ba damuwa. To ɗan nan da aka ba mu Allah ya karɓe shi, mana ɗansu ya mutu.
Lokacin ransa ya ɓace kai ga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama buɗan bakin sa ya ce Allah ya sa albarka a cikin daren ku. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aminta da cewa Allah zai sa albarka, ma'ana da samu rabo. A taƙaice wannan yaro a sababin cikin da aka samu sai da aka kai ga cewa Anas bin Malik ya ce an haifi ɗan, aka kai shi ga manzon Allah, manzon Allah sai ya ce a je a kawo dabino. Da aka kawo dabino manzon Allah ya tauna ya sa masa ruwan a baki. Dan annabi ya ce kar a ba ma ɗan komai, har Anas ibn Malik ya ce ni na riƙe yaron ina renansa dan kar a bashi komai a kai shi ga manzon Allah. In kika haifi ɗa ba a so ko nonon ke sha. Malamai suka ce wannan fatawar manzon Allah antibiotic ne. Sai uban ya tauna yawu, ya tauna dabino a bakinsa, ya ɗebi ruwan yawunsa sai ya sa a bakin yaron. Amma in ba ubansa ba ne, kar a je a nemo wani, sai a samu mai tarin fuka ya sa masa ciwo. Saboda haka a samu asalin wanda ya kasance tsaftatacce. Uban ana so ya tauna dabino ya sa masa a baki. Abu na biyu kuma ana so ya raɗa masa suna, ana son suna mai kyau, kar a sa Samira, ma'anan Samira 'yar iska. An gane ko? Kar a sa ma yaro Saddam, ma'ana ɗanta ɗan aradu da ka. Kar a sa Ikilima, Ikilima ma'anansa a larabci state. Kar a sa Barakishiya, Barakishiya gari ne a Morocco ana ce masa Barakish. Ba a sa ma yaro ko yarinya suna na Alƙur'ani. A sa ma yarinya Lantana, Uluhiya, Inna A'adaina, Tabara, duk ba a son wannan suna. Sunan Jamila suna ne mai kyau. An tambayi manzon Allah, wata ta zo gaban manzon Allah, sunan ki wace ce? Sunan Tabarra, wadda ba ta saban Allah. Annabi ya ce bal anti Jamila, ki mai da sunan ki ya zama Jamila. Ma'anan Jamila suna ne mai kyau a cikin Sahih Muslim. Ana buƙatan kuma ki sa ma ɗanki suna Abdullahi ko Abdurrahman ko Alharis ko Alhammam. Amatullah, Amaturrahman suna ne mai kyau. Ko a nemi sunan wata daga cikin bayin Allah mata mutumiyar kirki, ko matan annabi ko matan sahabbai, a sa duka babu laifi. Ana buƙatan uban bayan ya raɗa masa suna, bayan ya tauna dabino ya asalin sa masa suna. Na uku kuma ana so ya masa addu'a. Addu'an da ake so shine wannan addu'an da muka karanta ɗazu, u'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. Sai je nemi hali, in yana da hali ya sayi abin da zai yanka, amma suka ce ana lissafin da wuni ne, suka ce kuma malikiya a yi lissafi da kwana. Duk wanda aka in ya zama kwana 7 babu laifi a ciki. In namiji ne rago biyu, in mace ne rago ɗaya. Amma ku sani cewa in an yanka rago ba na uwan yaro ba ne, rago na jinjiri ne, kuma ba lalle ne uwan sai an bata ba. Ana kasa ragon suna kashi uku, kashi ɗaya a bawa makota, kashi ɗaya kuma a yi sadaka da shi, kashi ɗaya kuma a haɗa mai aihuwan da mutanen gida. Allah ya sa kishiyanta su uku ne su zamto su huɗu, kowa za a raba daidai da ita. Ah, to ai ba dan ki aka yanka ba. Da lokacin da kike zaune baki aihu ba an sayi rago an yanka miki? A sanadin wa aka yi? Jinjiri. An gane ko? To abu na ƙarshe ana so a dunkula gashin sai a yi scaling ɗinsa da zinari. Magana ta ƙarshe, saboda an gaya min lokaci, ina so in ɗan taƙaita magana akan cutar HIV. Cutar HIV cuta ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukarwa al'umma. Za mu yi amfani da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wannan littafi wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan abin da ya shafi fasadi da barna. Matuƙar fasadi da saɓan Allah da zinace-zinace yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai Allah ya saukar muku da ciwon da za ku kasa toshe ƙofarta. HIV tana samuwa hanya uku. Hanya ta farko shine idan malamai suka yi shiru suka zuba ido, iyaye kuma suka gaza zara ido da tarbiyya ma 'ya'yansu. 'Ya'ya kuma rashin tarbiyya suna sanya sutura na rashin mutunci. Ba ni man cewa akwai lokacin da muka yi karatu, wata mata take lissafa min, tela ce, take lissafa min irin adadin suturar da ake ɗinka na rashin mutunci. Ta ce min a wancan lokacin akwai wani sutura ana ce masa Stella Obasanjo, akwai kuma wani ana ce masa Mala'ika Style, akwai wani riga ana ce masa ɗinki ana ce masa sa hannu masoyi, akwai hijabi da suka yi shi sunansa Alhaji Kabar Banza. Sannan kuma akwai wani riga da suke yin sa na rashin mutunci, wanda wata daga cikin 'yar uwa ta ce min saboda abin ya ɗaure mata kai, ta ce wallahi in yarinya za ta sa rigan sai mutane biyu sun taimaka mata, sai ɗaya ta ja gaba ɗaya ta ja baya, kuma sai ta ɗauke numfashinta, sai a ja, sai a ja ɗin. Wai ba don komai ba, dole dai sai an saba ma Allah.
Akwai skirt fa da yara 'yan matan nan namu suke yi, saboda tsaban ta ɗama jikinta ba ta iya tafiya, kamar faretin sojoji take yi. Saboda ba za ta iya ban abun gudu ya same ta sai dai ta faɗi. To duk lokacin da mata suka fara bayyana tsiraici, zina zai yi yawa, ko a musu fyaɗe ko kuma a yawaita zina. Ubangiji Allah ya kiyaye. Sannan zina yana daga cikin cutar da Allah yake saukar muku ku kasa magancewa. Wannan malamin ya ishara da cikin littafin babban malami Albugu ya Muhtaju fi Majarrab min al-Ilaj, wanda shi kuma ya ishara da littafin Raddul Mubin ala Bid'il Mu'alijin wa As'ilatil Ha'idin fi Majalil Mass wa Sihr wa Alaqat bayna at-Tibb wa Din. Malamin ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo wani sahabi ko wani daga cikin mutanen zamanin Annabi yana fama da tsananin cuta, cutan an kasa gane cutan, amma akwai rama kuma ƙuraje sun bayyana a jikinsa, kuma baya iya riƙe bayan gida. Sahabin ya ce za ka iya ƙirga ƙasusuwan da suke jikinsa, bakinsa ya bushe kamar mai azumi. Aka kawo shi gaban manzan Allah, manzan Allah yana kallon sa ya ce tabbas hakika ka shiga hurumin da Allah bai daka shiga ba. Yace sadaqta ya Rasulullah, hakika na afka wa matar da ba matana ba, shine Allah ya jarabe ni. Annabi ya ce matuƙar kuka buɗe kofan zina, Allah sai ya buɗe muku kofan cutar da za ku kasa magancewa. Dan me yasa 'yan mata da matan aure suna tafiya tsirara zina ba zai yiwu ba? Yana daga fasadin da Allah ya jarabi al'umma, tsiraicin da matan aure suke yi har ya kai ga ana zina da matan aure. Binciken da malamai suka yi suka ce zai wuya a warke da cutar HIV a Najeriya, saboda mafi yawan masu cutar HIV ba su daina zina ba. Yana da HIV kuma yana zina. Jiya muke hira da Liman Man Tahir da Alhaji Sa'ad, abin da suke gaya mana muna tattaunawa suka ce mafi yawan waɗanda suke samun cutar nan mata wasu fasikan azzaliman maza suke sa musu. Wai wata yarinya ce ta auri miji bata sani ba, kawai sai ta je ta samu matan da mijin suna shan magani. Ta ce yaya haka? Sai aka ce baki san muna da wannan ciwon ba, ai ke ma kin zama patient. Wallahi akwai matan da ta zo wajena, uwarta tana gaya min yarinyan tana kuka, wallahi tallahi mijinta yana da HIV, ta ƙaurace masa na wata 4 saboda Allah ya kare ta. Tana zuwa ta yi check up aka samu bata da shi, sai ta ƙaurace masa na wata 4. Wallahi tana bacci ya zo ya ɗauki sirinji, likita ne ya cakka a jikinsa ya cakka mata. Wai me dalilinsa? Wai dan kar ya mutu shi kaɗai. Sannan mu a jihar Bauchi an samu wasu jami'an gwamnati waɗanda ba za a faɗi sunansu ba sai lokaci yayi, in sun gyara fa ni'ima. Ina wa'azi a Kaduna, wa'azin zai iya tafiya wani waje. In sun gyara fa ni'ima, ba su gyara ba wallahi tallahi za mu kira suna kuma za mu yi alƙunutu a kansu. Jami'ai ne a gwamnatance ko a siyasance, suna da cutar ƙanjamau kuma suna bi suna ɗiban 'ya'yan mutane a makaranti ko a unguwa suna zina da su. Shi yasa nan gaba muna ganin cewa mutum ya bar yarsa ta je boarding school akwai hatsari a ciki. To a gurguje, in har kin tabbata da kina da HIV ko kana da HIV, me mafita? Na farko, komawa ga Allah. Malamai da yawa suka ce duk mutumin da ya kiyaye waɗannan sharuɗa, da izinin Allah duk cutar da ta dame shi, insha Allahu ta'ala Allah zai warkar da shi. Na farko shine mai da al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu kuma shine haƙuri da juriya bisa musifa ko bala'in da Allah ya jarabe ki. Na uku, dogaro da Allah shi kadai, karki dogara da likita, karki dogara da magani, karki dogara da habbatus sauda, karki dogara da zaitun, karki dogara da qustul hindi, ki dogara da Allah. Tawakkaltu ala Allah wa huwa rabbul arshil azim. Abu na huɗu, kada a je wajen wani ko wata, kada a zargi wani ko wata da irin cewa wane ko wance ta mun sihiri. Yana daga fitina da masu HIV suka samu, mutum ya samu cutar HIV ya ce wai sihiri aka masa. Sannan kuma kada a je wajen malamin tsubbu ko boka. Malamai suka ce yana daga ciki ba a so wajen neman magani a yi tsafi. Kada kuma mutum ya yanke ƙauna wajen samun lafiya, kamkar ya yanke rahama ne tsakaninsa da Ubangiji. Yawaita istighfari da karatun Qur'ani tare da salatin Annabi. Yin amfani da maganin da ya dace. Wani magani ya dace shine in ƙarfin imanin mai HIV ya yarda da maganan Annabi, to abu biyu zai iya warkar da shi. Na farko zuma, na biyu kuma zamzam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzama lima shuribala. Duk mutumin da ya sha zanzan da kyakkyawan niyya Allah zai warkar da shi. Ibn al-Qayyim ya samu cutan da ya rasa magani, likitoci suka ce zai mutu lokaci kaza, ya ce ƙarya ne, Allah shi ke ba da lafiya kuma cuta da lafiya yana hannunsa. Ya ce na ɗauki zamzam ina karanta Fatiha ban gushe ba sai da Allah ya wayar Cutar da nake ji Allah ya cire min ita. Mai HIV da zai samu ruwan Zamzam yana sha yana tawassuli, kuma ya samu zuma duk garin Allah in ya waye. Zuma likitocin addini suka ce tana ƙara kuzari da garkuwan jikin ɗan adam. Ya samu zuma da habba ya haɗa ya dinga sha. Sannan kuma kar mutum ya kasance ya yarda da cewa cutar nan daga ita sai mutuwa, ya yarda cewa Allah zai karɓi ransa lokacin da kwanansa ya ƙare. Muna addu'a da fatan duk masu cuta na HIV da hanta da hepatitis Allah ya warkar da su. Muna addu'a Allah ya